Amma yau al'umma musulmi, matasa ku zama kasalallu. Annabi ya je kasuwa, annabi ya kasa kaya, annabi ya yi sayayya, annabi ya yi kaza, an saya a wajensa. Sannan yanzu wani matashi ya zo ya kwanta a gida yana jiran babansa sai ya masa aure. A'a, tashi ka fita je ka nema. In ka samu tallafin mahaifi to wani abu ne mai kyau. In baka samu ba, fita ka yi amfani da ƙarfinka da lafiyarka ka je ka nemi arziki. Kada wani ya zauna ya ɗauki ƙasƙanci a kan shi. A je gona a yi noma, a je a yi sana'a, a je a yi aiki don a kare mutunci da kima. Musulmi ba a san shi da zaman banza ba. Musulmi ba a san shi da tumasanci ba. Musulmi ba a san shi da zuwa yana bambaɗanci wa 'yan siyasa ba. Musulmi ba a san shi da roƙo ba. Musulmi ba a san shi da mutuwar zuciya ba. Musulmi an san shi ne da zuwa ije i nemi na kansa. Har ma manzo Allah ya ce mumin yana mutuwa da jibin goshinsa. An wahala, an nemo na ci da sha da sutura da rufe asiri, kuma mutuwa ta zo ta ɗauki mutum. Wannan alama ce kyakkyawan ƙarshe kenan. Amma mutum ya zo ya zauna baya komai, baya sana'ar komai, bai da aiki sai roƙo. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Dole a je gona a yi shuka, a yi noma, a samu abin da za a dan samu, a yi sana'a, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kada a zauna haka. Wannan saƙo ne mai muhimmanci, kada ku yi sakaci da shi ya shabab.